Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Amma sauraro basu manta bane, mun kwana ne inda muka ji girgiza kai tayi, ta kwantar da kanta jikin kujera tana kallo na. Can ta ce, "Sagira, don Allah ki yafe wa Bashir, don ina ganin da ƙyar ya wayi gari, don Allah ki yafe masa." Sai kawai na gangarowar hawaye a fuskarta. Ni dai na san idan ina da saurin kuka, akan ƙanƙanin abu yake sa ni kuka wiwi, amma a yau idona ya bushe tar maza ƙwai akan bazan taɓa ɗaga hawaye akan mazinaci ɗan shaye-shaye ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu zamu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji ni. Na sunkuyar da kaina kawai. Mutuwa Ummu Ahmed Mashaf mai ya mutu balle Bashir sweet God, don ya rasa ransa ni zan damu, ni dai bazan yafe masa ba. Mami ta ɗaga ya ɗago idonta cikin da hawaye ta ce, "Baby, tabbas na san Bashir yayi miki laifuka da dama, amma da ki yi haƙuri ki je ki gaishe shi, ba yadda kika iya ko yaya kike, ya dai yana nan a mazaunin ɗan uwanki, don ba a canza tuwo suna. Ki je ki ga halin da yake ciki, wallahi zaki tausaya masa don rashin imanin ki, don yana matuƙar jin jiki iyakai, ina ganin ma ciwon iris ne." Ta kuma fashewa da kuka. To fa su Bashir an ɗebo manya-manyan daman ƙarshen mazinaci kenan cutar ƙanjamau. Don ganin kukan Mami da neman alfarma take yi yasa ɗaura niyyar zuwa duba shi, don gaskiya bazan iya manta taurin kaina ba, bai isa ba. Idan zata koma na bita zuwa asibiti, inda na lura Mami ta ji daɗin Allah Allah shikenan. Ashe dole Mami tayi kuka son ranta, don gabaki ɗaya Bashir ya canza, ban san ya zan kwatanta muku shi ba. Fuskarsa ta kukumbura, idonsa sun fiffito, gashin kansa kuwa ya ƙara tsayi, duk ya cicciko saboda rashin gyaran hasken fatarsa ta ragu sosai, don a tamkar asalin Balarabe yake ba miƙin. Wani ɗan kumbo ya fita daga bakinsa ana gogewa da tsintsiya, sai sumbatu yake yi. Duniya kenan, Bashir ya zamo abin da ya zama. Jama'a muka taras cif kaf a ɗakin, masu kuka na yi, masu kuka na yi, masu tsugunno na duk sun yi. Dadi ya fi kowa rikicewa, sai Fadila da take zaune kusa da shi tana rikita kuka mai ji ba lafiya. Ido kawai na zuba mata ina mamaki, Bashir kenan yau ina masifa irin rashin kunya, ina girman kai, ina hannun rikice da shaye-shaye babu, yau kam yana hannun Allah sai yadda yayi da shi. Dakta ya shigo ya fita waje zai duba shi, na ƙi fita na tsaya kusa da shi. Mami take shafar kuka tana ganin kamar ita ta fita mutuwa zai. Dakta ya kalli dakta ya ce, "Yallaɓai, ka kwantar da hankalinka, ina sha Allahu ba sai fita ba da shi waje ba, tunda har an gano matsalar tashi." Na maganganun da ke tafkawa ne don yayi over da su da yafi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa, dole ne yayi hallucination. Ya sa'a ma dai ta tsaya a ciwon, don irinsa ne suke ganin yake buƙatar ƙwaƙwalwar wasu su zare kwaf su dawo sababbin mahaukata, but komai zai dawo normal very soon. Sai bayan sallar isha'i muka dawo gida, amma mun bar Mami ga gurin Bashir, a can zata kwana. Tun daga ranar ban sake komawa asibiti ba, sai da naje su Umma na cewa jikin nata da sauƙi sosai. Dadi da ya kasa haƙuri sai da yasa aka sallame shi, da ya gama shirin sa ya wuce da shi asibitin Jidda Saudi. Dukkansu suka ɗunguma, amma sati ɗaya kacal. Mami ta dawo wai kar na gudu in bata can gidan ya zamto shiru, ba Bashir balle hayaniyarsa, yanzu sai dai farin ciki muka yi, kwanciyar hankali. Ranar Asabar ne ya zamto ranar dawowar ɗan gata Bashir daga Saudi bayan hutun wata guda da yayi, don bayan an sallame shi ta katafaren otal da daɗin sa ya kuma masa, ya huta sosai, ya murmure, sannan suka shigo kasuwa suka haɗo kayayyakin auren Jidda, jibge akwatuna seti biyu da abinda babu, sai tsuntsayen atamfofi wanda za a saya a nan. Amma bayan wannan komai a can aka haɗo, tare suka siyo komai da amaryarsa Fadila. Yawancin kayan Ingila wear ne yan pieces, wasu kuma ma sai ka rasa ta ya aka sake shi, don haka zaka gan su fitar. Tun asuba su Umma suka tashi suka yi ta faman shirya musu seat ɗinsu, ga girki da aka yi sport ne. Tunda na fita nake packing fas na koma na kwanta. Dukkanin rubutun.
Rububin dawowarsa da ake yi a cikin gidan ba ko leƙo har sai bayan an yi sallar azahar, sannan na leƙa kicin da niyyar dafa ko da indomie ne na ci, don ba zan ci abin da ake girkawa musamman don Bashir ba. Indomin da ƙwai na soya yayi masifar daɗi, sai ƙamshin tashi a kicin ɗin. Bar na fito Umma ta ce, "Yau kuma da halin aka tashi ne babyn Mami? Naga ko ma magana ba a yi mana ba ne, me muka yi?" Na girgiza kai na cewa, "A'a, gani na yau rawar kan naku yafi ƙarfin sarkin kuna haya." Ta jina zuwa bayan kicin muka zauna akan soakaway tace, "Sagira, ki saki, dole ne mu faranta wa Mami rai don tana kyautata mana sosai a matsayin mu na 'yan aiki, kuma ban abin da za mu yi biya illa mu so duk abin da take so. Kinga tsakanin mu da mahaifinsa Allah. Dukkan abubuwan da kika ga Bashir na yi wa Mami sai dai fatan bata rai ta ji haushi, amma wallahi bata isa ta ce bata ƙaunarsa ba. Duk abin da kika gani muka yi to ki tabbatar ba don Bashir muka yi ba, sai don Allah, kuma don mu faranta wa Mami ke ma ya kamata." Na yi saurin cewa, "Don Allah Umma, mu bar zancen haka." Tace, "Ke dai na lura ba kya son ganin gaya miki gaskiya in dai akan Bashir ne. Tunda ɗazu Bashir suka dawo da wasa ban haɗa da shi ba, don ba yadda ban haɗu da na san zai gan shi bana zuwa. Yau muna zaune a falo ina biya wa Sa'ade karatu, Mami kuma na gefe tana sauraron mu. Bashir ya shigo tare da Fadila suna ta ƙyalƙyala dariya, ko ɗago ido na kalle su ban yi ba. Mami ta gyara murya tace, "Wato har yanzu dai baki yi hankali ba ko? Duk ciwon da ka sha bai ishe ka tsoron Allah ka daina abin da kayi ba? Wallahi bari na gaya maka, yanzu ba ruwana da shi sha'aninka duk abin da kayi." Cikin ɗaga sautin murya ya ce, "Yanzu me na yi Mami?" Umma na gaji fa da Mami. I am so komai na yi ba haka ba, ina ma da na mutane na hutawa. Tace, "Ka huta ɗan mana, idan ka mutu sai me?" Ya ja tsaki yana gunguni. Mami ta haɗa kanta da jikin kujera tace, "Wayyo Allah, ka kawo mini sauƙi al'amarin Bashir." Sa'ade tace, "Kiyi haƙuri Mami, ki daina tayar da hankalinki." Tace, "Ya zan yi Sa'ade? Ki gani fa a sanadiyyar shaye-shayen nan idanuwansa suka dawo masu irin ana masu jan bacci, koyaushe suna lumshewa, sam ba su da farin gani. Likita sun ce muddin ya cigaba da shaye-shaye to tabbas zai samu tabbatar matsala, amma na san maganinsa." Fur ta tashi ta fita wajensa hankalinta a tashe. Wani hawaye suka sauko mini wanda na rasa dalilin su. Shin tsanar Bashir ne ko tausayin Mami? Haƙiƙa ina yi wa Bashir muguwar tsana saboda halayensa. Alhamdulillah, yanzu hankalinmu ya kwanta, don jiya Bashir yayi packing zuwa sabon gidan da aka gina masa da a da Daddy ya je niyyar da zai tare gidansa sai da ranar aurensa, amma dalilin matsin masa da Mami ke yi kwanan nan suka sa ido sosai halin yasa, don ko Fadila ma Mami tayi nata tsakanin da zuwa sashen Bashir. Daddy ne yasa ya koma.